Duniya. Kuɗi Amina duniya. Karambata, karambata, karambata.
Waɗuwa ta zo daidai da zama. Yanzu me ta ce miki?
Cewa ta yi za ta kawo mu miliyan 20 ɗin.
Ai idan ta kawo miki wannan miliyan 20 ɗin kika fara dafe ta, to wannan miliyan 10 ma ki kwantar da hankalinki, za mu karɓe ta daga hannunta. Kin fuskanta ko? Shine magana. Idan kika danƙe miliyan 30 ɗin, akwai business da zan buɗe miki mai kyau.
Hai, ni fa ma business ɗin nan fa ita ni ma fa na iya ta. Kwatano zan je ina ɗebo kaya ina sayarwa.
Ki ana miki magana business, yadda siyasan nan yanzu ta gabato, samari suna son kaya. Ki banni in je in siyo kaya inda za a samu riba. Ki dinga min magana Kwatano.
Ba damuwa dai, bari dai kuɗin su zo. Amma ni ce zan juya wannan kuɗin.
Allah dai ka kuɗin.
Amin.
Karambata, karambata, karambata.
Na aiko yara su ɗauki mota ta, wai sai aka ce min wai an sace mota.
Ni kaina abin ya firgita ni.
To ai ni Alhaji wai ina ganin me zai hana a saya wa malam sabuwa kawai.
A'a, ni bana buƙatar wata. Tawa da aka ɗauka ita nake so a damun da ita, kuma tilas sai an da ita dole.
Yanzu aka rabu kallahu taya abin da aka sace barayi sun riga sun yi awon gaba da shi, kuma a ce za a da shi. Da haƙuri kai, tunda Alhaji mai ƙarfi ne sai ya sai maka wata wacce ta ɗan fita ƙwari wadda take ɗan gaba da ita.
Kaman yaya? Ta yanda aka ɗauka ta nan za a da ita, wannan duk ya ɗauka sai ya da ita dole. Tilas ba haƙuri ba ne, sai an da ita. Ka ji abin na faɗa ko? Duk wanda suka saci motar nan dan ma ba san ta wace. Dan da sun san ta wace ma tun farko da ba su ɗauka ba. Saboda duk wanda ya ɗauki mota ta idan bai da ita ba, yanda tayar mota take fashewa haka zai fashe tau.
Allah gafata mana, wannan gaskiya ne.
Malam, a dinga kai zuciya nesa.
A'a, ni ba irin waɗanda ake ɗaukar kaya a share kalau ba ne. Kowa ya taɓa ni sai ya ji ni.
Shi ne.
A'a, kuma na baku awa ɗaya tak ku gaya wanda ya ɗau kayana ya damu da shi.
Oga, zan ɗan yi uzuri, zan ɗan shiga ban ɗaki.
Na da gaya muku ai, na ce na baku awa ɗaya.
Wannan haka yake
Ku gaya wanda ya saci mota ta ya da
Kai, kai magaji. Kai magaji.
Ya je ya zagaya bayi.
To ai ya kamata zuwa a gama wannan magana tun da kai gaba.
Alhaji, idan ba da ita ba, duk abin da ya faru
kawai shine. Allah gafarta mana.
Wasa kuke da ni.
Allah gafarta.
Wasa kuke da
Allah gafarta mana. Wai nace saboda mai da kai. Ni ban yau fa ban taba ganin bacin ran malam. Wannan satar ta zama mun bacin rai wallahi.
Alhaji, an ce ka sai mai mota, ka sai mai mota.
Kamar yanzu kin ga malam ransa ya ɓaci. Kin san me zai faru?
To da abin da ya faru da abin da ya faru da mu.
Wannan da ban ɗakin sa ya fito, wannan da ban ɗakin sa da kalmar ƙofa sa ya fito. Da kalmar ƙofa sa ya fito wannan da ban ɗakin. Magaji!
Karambata.
Ranki daɗe.
Kana ji? Yanzu zan ka nutsu, yanzu zan kira maka ofisa ku yi magana da shi.
To.
Ba na so a samu matsala, ka nutsu sosai ka masa magana kar a samu matsala.
An gama, ba za a samu ba.
Kar fa a samu matsala.
A'a, haba, ba za a haba. Ai kin san da ba.
To tsaya, bara in kira maka shi.
Karambata, akwai karambata, karambata, da akwai karambata.
Hello?
Hello? Simata?
A'a, ba ita bace, babanta ne.
A'a. Baba, ina yini?
Yauwa ofisa, na ce ta kirawo min kai ne, ina so za mu yi magana da kai.
To baba, Allah sa lafiya.
Ito, ba za a ce lafiya ba, ka san mu muna da masoya da yawa wadda suke son yata da aure, kuma Allah bai nufa an yi da su ba.
Haka ne baba, na san da maganar.
Ka san mutane ba su da haƙuri ofisa, tunda suka ji ta ce ba ta son kowa sai kai, shikenan mutane suka yi mana ca akan kowa sai yake sai an biya shi kuɗinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To don Allah ka kokarta ofisa, ba na so in wa 'yata auren dole, tunda ta ce kai take so, to da kai nake so a yi auren nan.
Insha Allahu baba, a min list ɗin abin da ake bin ku nan ba da daɗewa ba, in Allah yadda zan kawo kuɗin a biya kowa insha Allah.
To sai ka zo ofisa, ina godiya ƙwarai da gaske.
To baba, na gode, ku futa lafiya. A'a. Wata sabuwa. Kai.
Daina magana kana masa ladabi. Ba haka ake magana da surkai ba, ka dinga masa magana da confidence ɗinka mana. Amma kuma sai ka dinga masa magana a hankali, kullum ana nuna maka abu amma kana kaucewa.
Kin ga, ba ladabi nake masa ba, ne masa magana ne cikin kamala ta yadda zai ga girma na.
A'a, ai baka bukatan ya ga girman ka. Kawai buƙata ta ka tsorata shi yadda za a iya kawo kuɗi da wuri. Amma kana wani wannan, ai ba abin da ya kamata ka tsaya kana yi ba ne. Me za ka yi da girman idan ya girmama ka?
Ba damuwa, idan muka sake yin waya to zan gyara.
Yana faso na. Na san cewa duk inda kuɗi yake zai shiga ya fita ya je ya nemo ya kawo.
Ƙwarai kuwa, ai yanzu ma abin da ya ce a yi masa list duk mutanen da suke bin mu kuɗi a zo a bashi, zai biya su.
Lallai ko ya kamu, ai ko zai ga list. Har da sunayen aljanu sai na rubuta masa.
Gaskiya dai kam ofisa yana son ki, sai dai kuma na fi jin tsoronsa akan duk mutanen da muka damfara.
Tsoro kuma? Ban gane kana jin tsoronsa ba. Kaka bani kunya mana.
Na ga alamar yana da zafin rai, idan ya gane damfararsa muka yi ko za mu yi, to duk inda muka shiga sai ya bi mu ya kama mu.
Bai isa ya kama mu ba. Kai dai kawai ka daina jin tsoronsa da Allah.
To, tsoro dai ya zama dole, sai dai Allah kawai ya kare mu.
Shi yasa duk inda muka shiga asirinmu a rufe yake, ba mu taɓa jin kunya ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Karambata.
Allah ta ma Isfeto. Isfeto, na san duk abin da ya zo wajen ka inda barna ce ta zo ƙarshe.
Gaskiya.
To shi sa na ɗauki wuƙa da nama na baka. Kuma na ji daɗin kamar yadda ka ce min za ka zo min da albishir.
Wannan gaskiya ne.
Yau.
Ai albishir mai daɗi kuwa.
Yau Isfeto.
Domin tuni na damƙe Sale.
Sale ya shigo hannu.
Kwarai kuwa.
Allah ya ƙara maka lafiya da ƙarfin gwiwar aikinka.
Amin.
Ka ga mai mun komai wallahi.
Amin ya.
Ka ga kuɗaɗe na za su fito kenan.
Eh to, abin da yake a ƙasa.
Yauwa.
Gawar Sale muka dafi. Eh, batun kuɗi ba mu ga Sale ba.
Isfeto, to abin da ban gane ba. Ka zo ne kai min albishir an gano gawar Sale, ko kuma ka zo kai min albishir ka kama Sale iya komarka?
Ai bincike muke. In kuma muka gama bincike za a iya samun labari.
Kuma in kun gama bincike sai ku banni da gawa kenan.
Kwarai.
A ku gama bincike ku banni da gawa. Ni kuɗaɗe na ba su fito ba a banni da gawa.
Yanzu binciken da muke yi, menene sanadiyar mutuwar gawar?
Mutuwar Sale?
Eh, shine abin da
To ni kuma wannan wani abu ne ka zo min da shi a cikin duhu. Yawwa. Wannan kawai ka ce ka zo min da albishir an samu gawar Sale.
Yawwa.
Amma ba ka ce min ka zo min da albishir an samu Sale ba.
Amma dai gawar Sale tana hannu.
To matsawar ba Sale, tunda babu kuɗi, ni kuma ba abin da zan yi da gawa. Babu yanda za a yi a ce haka kurin ɗan akuya je barbara ya dawo da ciki. Ya zan zo ina magana kuɗi kuma a min magana gawa? Da ya meye sanadiyar mutuwar Sale? Wannan ni ban sani ba. Ban sani ba.
Za mu ci gaba da bincike. In Allah da kuɗi za su
Miliyoyinka idan ka sake, miliyoyinka da nema albishirin ka sake, wallahi za su sullube.
To Alhaji, ko gawa Salen zan kawo ma ne?
Shi ne kurin dai. Ni dai na gaya maka, idan ka dubo gawa kuma ka tuno miliyoyin da ne maka albishir.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya.
Ka gane ko?
Allah ya sa
Duk wannan wasan bai mun daɗi ba.
Ba komai.
Ai na so a lafta majakai mu zauna.
A to, yadda dama ai yadda ka so ba haka za ka samu ba.
Ai so ne mutumin Yanda aka ɗora majakai.
Bari dai Allah ya sa yana gidan shi wannan.
Yana nan. Yanda muka ɗora majakai haɗa mar da makora.
Eh, ayo ai kai gaskiya ne ba ka so. Kuma ni in na gaya ma ita sai ka ce ba ka so, kuma abin haka yake sai ka ce a'a.
Ai ni matsala ta da shi. Coge. Duk yadda zai lala ma kati sai ya coga ma.
Coge kan da ba kati ai haka yake.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Karambata.
Na?
Babanki yana ciki?
Wallahi ban sani ba.
Esa ce?
Eh.
Masha Allah. A'a. Kai amma
To ki shiga dan Allah, in yana nan ki ce muna jiran sa.
Ki ce abokansa suna jiran sa.
Eh. In baya nan ma ke din ki dan fito.
A'a. Allah ko?
A'a yo ta ayo kuma a'a. Ai ta dan fito mana kuma a yo ma zauna mu kaɗai.
Tubarkalla masha Allah. Ka ganta yar luko luko.
Ai ni mutumin nan yana ban mamaki. Gashi kyamurarre amma sai kaga ƴaƴan nan luba abin nan dai kuma dai gashi dai. A'a.
To.
Bari ta fito. Ai ni Allah ya sa ma ba nan din ta fito. Ah, yo kuma Yo sai mi yo kuma.
Sai ka shiga?
Wani lokaci ai abun
Karambata, karambata.
Ke Ruki, na kika je kika daɗe sai yanzu kika zawo?
Ka aike ta ne da aka tambaye ta ina ta je?
Rabu da shi mana. Dama ina son gargaɗe ka akan wani abokan naka. Idan kowane ɗaya daga cikinsu bai daina shiga sabgata ba, kowanne a cikin zan bi sun ci musu mutunci.
Sabu?
Su. Kana da wani abokai ne bayan su?
To, kin ga wannan tsofaffin alakwankwan ne, ki daina biya musu.
A idan duniya kowa yana tunanin kai mahaifinmu ne, amma mu mun san ba mahaifinmu ba ne. Kuma da a cika kasance mahaifinmu ne, gaskiya da mun shiga uku.
Miƙo mana ledan nan muga me kika kawo. Gaskiya ko kin iya tsaraba.
To, sarkin haɗama, ki ci iya cinki.
Kin ga ba ni da biyan ka uku.
Kai dai baka da wani girma wallahi.
Yanzu akan nama zaki rinka cewa ba da wani girma?
An gaya maka.
Karambata, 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 karambata. Karambata, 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 karambata. Allah ba mu maɓoye gari ya Kunci zai yayi mai kuɗi yawa.
Aziza. Aziza, me kike ma a ɗaki?
Daman na zo ne in ɗan aron hoda, zan yi kwalliya.
Aziza, kin bani a cikin hoda ne?
A'a, tawa ce ban gani ba, shine nace bari in zo in ɗan ara.
Aziza, daga yau kake sake shigo min ɗaki.
To shikenan, ki yi haƙuri.
Wallahi kika sake shigowa ɗaki sai na kore ki a gidan nan.
Ki yi haƙuri, ba zan ƙara shigowa ba.
Karambata.
To wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in duba abin nan.
Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima. Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Wacce ce taku?
Alhikima.
Da ta zama gatan ku.
Alhikima.
Da take ceto ku.
Alhikima.
Ta cire ku a tasko.
Alhikima.
Da bazar su muke rawa, maganin su yana burge mu.
Alhikima.
Daga kasha magani na su to sauƙi ya samu.
Alhikima.
Can muke kai yan uwa da abokai har danginmu.
Alhikima.
Santar mu ta magani wacce samsam babu irin ta Alhikima.
Ina masu fama da matsalar ciwon sanyi, ko kuma masu fama da ciwon zuciya, ko masu fama da matsalar hanta, ina masu fama da ciwon siga, ina masu fama da hawan jini. Albishir a gare ku, cibiyar Alhikima ta sarrafa ingantattun magunguna na ruwa domin kawo muku waraka da kuma sauƙi. Haka zalika magungunanmu na Alhikima ba su da ɗaci, ba su da bauri, kuma magunguna ne wanda ba sa sa amai, ba sa sa zawayi, kuma ba sa sa gudawa. Magunguna ne sarrafaffu cikin ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Alhikima kullum ƙoƙarinta shine daga ta sama wa al'umma sauƙi a kan larurorinsu. Ni Abdullahi Alhikima ina matuƙar godiya a gare ku al'ummar Maiduguri, kuma ina ƙara tabbatar muku da cewa a cikin birnin Maiduguri ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro. Kai a duk inda kake buƙatar Alhikima, kar ka karɓi magani a gurin ɗan talla da sunan Alhikima. Muna da babban ofis ɗinmu a nan birnin Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Hallau muna da manyan ofisoshi a nan tarayyar Najeriya. Ina godiya da kuma fatan alkhairi a gurin masoyanmu da kuma 'yan uwanmu al'ummar birnin Yamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Karambata, karambata.
Kin ga ƙawata, wai wani mawaƙi za mu samu ne wanda zai cancara mana waƙa na gani na faɗa? Kin ga fa lokaci ya ƙure, gobe ne.
Tuntuni kin san za a yi waƙar, baki yi magana ba sai yanzu. Saura kwana ɗaya ki.
Ke ma kin san zai wuya a same ta akan lokaci.
To ke wanda abinki, yaushe na samu kuɗin? Na fa gaya miki jiya na samu kuɗin.
Gaskiya dai Hajiya kina da sanya.
A'a, ba sanya ba ne. Kin ga fa, duk da haka ya kamata mu tuntuɓi mawaƙan nan, saboda an ce ko da a ce ranar biki ne, idan aka ba su waƙa suna yi.
Za su yi, amma ba lallai waƙar ta yi daɗi ba, amma kuma za ki sha tsada.
Ha, kakki damu, komai tsadan shi zan iya biya saboda na samu abin da nake so.
Babu matsala, zan yi wa Usman magana, shi ke da mawaƙa. Sai su yi su kawo mana waƙar a yau.
Da kin kyauta kuwa.
Karambata, karambata, karambata.
Akwai matsala Hajiya, akwai matsala.
Magaji, lafiya?
Akwai matsala Hajiya, akwai, ina cikin matsala da tashin hankali.
Salam Magaji, lafiya? Zaka shigo min har falo yau kuma ka zo kana ɗoyin kashi?
Wallahi Hajiya, akwai gagarumin matsala, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Karambata, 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 karambata.
Magaji, kaga abin da ka janyo min ko? Daga shigowanka yanzu yanzu nan gashi ƙawata ta tashi ta tafi.
Ni Hajiya baki ga me ya janyo min ba? Dan manzan Allah ki taimaka min Hajiya, a ce kuɗin nan a samu su a mai da su a kai babban boss.
Wai wani kuɗi kake magana a kai?
Da ka sai da mota mu hajiya, kamar ba kya gane Hajiya.
Kuɗi dai kuɗi, to kuɗi sun ciwu.
Saboda wallahi ni na gaya miki, na ce miki na san matsalar malam Alabuɗa, na san matsalar sa wallahi, na kuma san dole sai ya.
Magaji kake kowa? Wallahi ba malam ba, ko kuɗin waye muka ci, to kuwa kuɗi ya ciwu, ba inda za a je a mai da kuɗi. Barka ji in gaya maka. Ai dama na faɗa, na ce komai zan iya aikata saboda in samu kuɗin birthday in fita a cikin kunyan mutane.
Hajiya, ba ma ko iya ta kaina nake ji ba, kar wani abu ya zo ya samu a ina na sani yanzu in ke ce kika yi wannan guda da nai wala da ta nikin kowa da kika san yadda kika san tsohuwar kwalla wannan.
Tashi ka fita ka bar min falo. Yanzu gashi ka ja, sai na fesa air freshener, na saka turaren wuta a ɗakin nan, duk warin kashi yake yi.
To ki kunna alhuda huda mama, ba turaren wuta ba. Ni kin sana masifa, kin sana masifa, kuma ke shi kenan ba za ki tsaya ba, za ki tsaya ba, za ki tsaya.
Karambata.
Dama na ci alwashi. Wallahi ko menene sai na aikata na samu kuɗin birthday ɗina.
Karambata, karambata, karambata.
Na ganka a uzurce. Alhaji ne aiko ka guri na?
A'a, ala gafarta malam, ni ne na aiko kaina.
Kai ne ka aiko kanka? To me ya faru?
Ala gafarta malam, mun san mun yi laifi. Shine na zo in ce maka dan girman Allah ka dubi manzon Allah ka yi haƙuri.
Maganar mota ta ko?
Ƙwarai kuwa. Dan billahi allazi la ilaha illa ni dai da kaina al'akar maka Allah ba zan taɓa iya jagorantar a ce an salwantar da motar ka ba. Hajiya ce ta kafa ta tsare, ta zo muka haɗa baki da ni aka kira mai siya aka zo aka sai da motar nan, amma ni da kaina ban da zarar da zan sai da motar kakar maka Allah.
To me isa aka sai, nawa aka sai da ita?
Miliyan 1.5.
Miliyan 1.5. Miliyan 1.5 motar tawa?
Wallahi.
To aka nawa me za ta yi da kuɗi ita? Me za ta yi da kuɗi?
Birthday za ta yi.
Menene birthday?
Eh, taron ƙarin shekara. Mutum ya ƙara shekara ɗaya sai i tara mutane haka a ci a sha a yi bire ɗaiɗe shi kenan a tafi.
To yaushe ne za a yi wannan taro?
Gobe. Gobe ne za a yi taron. To tun yanzu ma dai ta riga ta rabar da kuɗin daga kan mawaƙa zuwa kan masu abinci zuwa kan masu abubuwa, duk ta tarwatsa kuɗi aka shi ne nace bari ni yanzu in gaya maka gaskiya magana ta dan Allah.
To ni ko zan ga yadda za a yi wannan taro. Zan ga yadda za a yi.
Yanzu a kar maka Allahu, tunda ni na riga na ɗauko kaina da kaina na kamo na kawo, ni sai a yi min aikin gafara. In ma da wani abu sai ya zama na kanta iki.
Wani abu ya same ka ne?
Eh to aka rama kallahu, ni din ne tun da gari iwaye yau nake ta ganin misbehaving, ba na ganin daidai wallahi. Na san kuma na riga na fi kowa sanin waye kai wallahi.
To ka yi wani abu ne ko in ce sau nawa ka yi?
Kallahu ba adadi. Dan yanzu haka da ƙyan na samu na rarrafe na rarrafe, riga ta waccan ma na bata ta sai wanke ta na shanya wallahi, saboda gaba ɗaya aka ramu kalla gwiwa ta ne daga san sadaukin jaki ya harba. Dan maza Allah ka taimaka min aka ramu kalla.
30. Zancen banza, zancen wofi. Ai kamata ya ce ka yi kamar sau 150 tukuna.
Haba a karama kallahu, 150. Haba a karama kallahu.
A ba kuka da yiwuwa masoya zuciya?
A karama kallahu, a duba ni dan manzon Allah, na zaga su 150 ko kayan ciki za a samu a ciki na ne a karama kallahu. Wala zama da kasan hola matinki haka ciki na ike wallahi. Dan girman Allah ka taimake.
Tunda ka kawo kanka, duk wanda ya yi laifi ya tuba, to za a iya yafe masa.
Alhamdulillah.
Matan na tuba ba ta rasa miji.
A ƙaramin galla ni dai a taimaka mu, wala duk ƙarfi na ƙare.
Yawa, ita kuma matar Alhaji, ka sa ido ka gani daga yau zuwa gobe, kaga me zai same ta, me zai faru da ita.
A taimaka min tunda Allah ya sa ni na ka kai na shikenan, a agaje ni.
Ka ta na gaya maka dai wannan za ka sa idonka, ka sa idonka kullum.
To Allah ya saka da alheri. Na gode fa. Na gode. Allah. A ƙaramin Allah. Ka taimaka.
Ka je. Idan wani abu ya matsayi ka, ka sa hula ka ko ka tara bakin aljihunka.
To a tausaya min da ya karamu kallahu, ina cikin wani hali wallahi. Ina cikin wani hali ya karamu kallahu.
Mutanen banza, mutanen wofi, an gaya muku irin.
Ga alƙalan duniya, shaidanin karambata.
An kama ka. To wallahi tallahi ba abin da zan yi ma. Ai na gaya muku cewa ku daina ɗaukar kayan mutanen da ba ku siya ba. Wannan haramun ne. Addinin Allah ya haramta sata, ya haramta zalunci. Idan ka ciyar, ka shayar, kai tufatar da abin da ba naka ba, wallahi tallahi haramun ne, Allah sai ya kona ka. Fim ba na ba ne, me shi za a samu. To bari in gaya muku kai da yan ƙungiyar ku, na duk duniyar faɗin Najeriya akwai wani sabon fim da na gamsu da shi, na yadda da shi, nake so in yi jan kunne. Karan Batta fim ne wanda aka bani na gan shi, kuma na gamsu da kyansa, kuma na gamsu da abin da yake ciki. Amma ina raba ku don Allah don Annabi, duk ɗan downloading ɗin da yake Najeriya, ba wai ma iya Kano ba, ya tabbatar da cewa ya mallaki fim ɗin Karan Batta ta hanya mai tsarki. Ka kiyaye, Allah zai kiyaye ka. Kada ka taɓa musu ka, billahi lazi masu Karan Batta nan duk wata ka'ida sun bi, saboda haka idan ka taɓa musu ka za ka rabe a gidan farko. Na fita hakin jama'a masu sauraron masu kallon mu, ina kira ga 'yan downloading na Najeriya gaba ɗaya, ku daure ku sai fim ɗin Karan Batta, ku sai wa da 'yan uwanku. Karan Batta fim ne da aka yi shi a tafarkin addini da tsari, wanda ni ma na gan shi kuma na gamsu da shi. Karan Batta, Karan Batta, ku nema ku siya. Allah ya ba mu sa'a.
Sauƙi da sauƙaƙawa na ɗaya daga cikin taken da ake yi wa shahararriyar cibiyar nan ta Alfuad Islamic Research Health Center, cibiyar da ta ƙware take da ƙwararru akan binciken magunguna irin na addinin Islama. Wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center tana magunguna daban-daban wanda suka hada da na ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da ƙuraje gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Ba nan wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center ta tsaya ba, suna ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari yayin saduwa da iyali, yawan fitar iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga da ma hawan jini kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center. Karancin gani da kuma rashin haihuwa, matsalar istibna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace, wanda hakan yakan kai ga matsala ta rashin samun haihuwa, matsalar ciwon koda, ciwon anta suna ɗaya daga cikin ayyukan da wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Center take ribawa. Sannan kuma cibiyar take da wakilai a manyan birane da ke arewacin Najeriya kamar Maiduguri birnin Shehu da Kaduna birnin gwamna. Wannan shahararriyar cibiya take da babban ofishinta a cikin garin Kano, Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke nan cikin Kanon Dabo. Ina al'umman Nijar da kewaye, wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center ta shigo a cikin jamhuriyar Nijar, inda take da babban ofishinta a babban birnin jamhuriyar Nijar wato Niamey, inda za ta ringa aika wa dukkanin al'ummar da ke faɗin ƙasar Nijar magunguna a duk inda suke a cikin jamhuriyar Nijar. Cibiyar mun kawo mata domin kula da lafiyar 'ya'ya mata.
Salamu alaikum.
A Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu, da Rufaida shawarma guda biyu, da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a gurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Yarinyar nan fa ta yi min 100%. Ni fa da gaske nake son ta fa, auren ta ma nake so na yi.
Dalla saurara dalla, kakkare nan hankali, ban san ka bane. Ni za ka kalla ka ce mun kana son yarinya za ka aure ta, bayan ire-iren wannan da kake so ka so sun fa san yaushe imani ya shigo ma da kai tunanin aure.
Ba lallai ba ne ki auri wanda kike so, amma tunda zaɓin iyayenki ne, idan kika yi haƙuri za ki ji kina son shi nan gaba.
To ko akwai wanda kike so a can ne?
Aure aka ce fa an ɗaura min.
Yakasai Global ya zo muku da wani irin sabon salo. Labulan sirri, labulan sirri.
Me yasa ba za ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar ki ba? Ba kowace mace ba ne fa take zuwa gidan mijinta a yadda take so.
Wai shi wanda aka haɗa ni da shi ɗin, me yasa ya yarda? Ai sai ya ce baya so ko?
Ni ma ba haka aka yi mun ba. Kawai fa kira na aka yi a waya aka ce mu wai an ɗaura mu aure da wata.
Don Allah da wannan aure ba bashi wala ko kana so ko baka so.
Labulan sirri, labulan sirri.
Ba ni na sako ki a rakan fa na rabo ki da gidan iyayenki.
Kaga, in dai da kuɗi babu abin da ba zan yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Labulan sirri, labulan sirri. Labari ne mai kayatarwa, ga tausayi, ga nishaɗantarwa, uwa uba, ilmantarwa. Labulan sirri, labulan sirri.
Ko tsinto ne aka yi, ya kamata a ce ni ma ina da yanci.
Ai ba da sanin ki aka ɗaura auren ba. Mu yi tafiya mu mu samu kuɗi.
Kin bin umarnin iyayenka matsala ce ga rayuwar kama gaba ɗaya.
Da hankalinka tunda akwai ranar buɗe labulan Komai zai fito.
Sai huga.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri.
Ni ya sabulci.
Eh? Allah ya
Ni ne mahaukacin kare sai sarka. Wallahi yaran nan ya sake maka ci karo da shi sai na kai shi.
Labulan sirri, labulan sirri. Labari da tsarawa Awwal Yakasai, shiryawa kuma Hayatuddin Yakubu, ɗaukar nauyi Yakasai Global, ba da umarni kuma shahararren daraktan nan Awwal Yakasai.
Ba za ki buɗe fuska take na gani ba? Ki buɗe na ganki mana.
Zai fara zuwar muku ranar Juma'a 1 ga watan April shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Zai ringa zuwar muku a wannan tasha ta Tauraruwa TV. Zai ringa zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Muryar Jama'a TV. Ku daure ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Labulan sirri, buɗe shi akwai kallo.